أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, mai nasara, Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Asabar. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka ƙare mu daga gare su. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na Asabar shine sirrin jalabi mai rai. Wannan shine sirrin jalabi na samun manya-manyan kuɗaɗe. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kowane irin sana'a kake yi, ko kana harkar kasuwanci ne, ko kana harkar kwangila ne, ko kana aikin hannu, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana yin wannan addu'a, idan kana yin wannan aiki, za ka ringa samun manyan-manyan kuɗaɗe ko ta ina da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabin ne, yana da ƙarfi sosai. A yi ƙoƙari a aiwatar, insha Allah za a gode wa Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Kuma za a iya ajiye mana tambayoyinku a kan comment section namu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Yana da kyau idan za ka yi shi da daddare ko a cikin dare. Bayan in an yi alwala, sai ka shafa turare mai kamshi. Idan kana da alkalin goma, idan kana da turaren six flower, wato kamfani, turaren da aka ce masa kamfani, za ka iya shafawa. Ya dai kasance turare mai kamshi. Sai ka tada nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko a karanta Fatiha ɗaya, Alam nashrah laka sadrak, ana karanta kafa bakwai. A raka'a ta biyu ma ana karanta Fatiha ɗaya, Alam nashrah zuwa ƙarshen suran, ana karanta kafa bakwai. Raka'a ta farko, abin da za a karanta a raka'a ta farko shine za a karanta a raka'a ta biyu, Fatiha ɗaya, Alam nashrah kafa bakwai. Bayan in an yi sallama, sannan sai a yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100, don neman kusanci da Allah. Sannan sai a fara karanta suratul waqi'a. Suratul waqi'a ana karanta ne kafa uku ko kafa bakwai. Kafa uku ko kafa bakwai, amma bayan kowace aya sai a karanta alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ana karanta kafa ɗaya. Bayan kowace aya, misali yanzu, bismillahir rahmanir rahim, idza waqa'atil waqi'a, alam nashrah zuwa ƙarshe, laysa liwaqi'atiha kadhiba, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak zuwa ƙarshe, khafidatun rafi'a, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak zuwa ƙarshe. Haka za a dinga karanta bayan kowace aya ɗaya, sai an karanta alam nashrah kafa ɗaya, sai a maimaita iza waqa'atil waqi'a, suratul waqi'a kafa uku haka, ko a karanta kafa bakwai har tsohon kwana 7 ko kwana 21. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan kana yin wannan addu'ar.
Za ka sha mamaki yadda za ka dinga samun manyan-manyan kuɗaɗe. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai buɗe maka hanyoyin samun manyan-manyan alkhairai da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabu ne, a yi ƙoƙari a jarraba shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.